A kwanakin baya na yi wani bidiyo inda na lissafo courses guda 10 wanda na ce idan har mutum yana son ya yi su, ba sai ya rubuta musu code ko layi ɗaya ba. So a nan na ba muku tambayan cewa ku gaya min wanne daga cikin courses ɗin kuke son in ma bidiyo. Dan na samu ma wani ɗan albarka da ya ce min in haɗa courses biyu ne a bidiyo ɗaya. So yanzu abin da za mu yi kenan a wannan bidiyo ɗin, na samo graphic design da UI UX, inda za mu yi bayani akan UI UX design da kuma graphic design, sannan kuma mu ga wasu irin kayan aiki ake amfani da su in har mutum yana son ya koyi UI UX design ko kuma graphic design. Bismillah.
Graphic design shi wani irin design ne wanda ake amfani da shi don a cimma wani manufa da nan take. Yawanci brand ne suke amfani da shi don isar da wani saƙo. Ga irin tools ɗin da ake amfani da shi.
Shi ko UI UX design wani irin nau'i ne na design wanda zai sa shi mai amfani da shi, wato user, ya interacting da shi kai har ya yi ƙoƙarin cimma wani manufa. So kun ga akwai similarity tsakanin tools ɗin nan, duk da dai ba kowane designer bane ke amfani da duka tools ɗin. So daga ƙarshe dai, ga wata haziƙa da na sani ta ƙware a wannan UI design ɗin sosai. So za ku iya contacting ɗinta don ku samu ku yi shiga ajinta da take yi online a kuɗi ƙalilan, kamar yadda kuka gani jikin flyer ɗin nan. So kada ku manta ku yi following account ɗina a Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, Thread, ko ma ina kuke ganin videos ina, ku yi following, ku yi sharing, hakan zai taimaka min wajen ci gaba da yin videos irin wannan. Sai Allah ya haɗa mu a wani video ɗin. Bisalam.